Bihi nafsahu, bai rayawa, bai sanya wa ransa son yayi jihadin ba, mata ala shu'batin minan nifaq, zai mutu a wani yanki na munafunci. Ka sa a ranka cewa kana jiran in aka ce hayya alal jihad zaka fito. Ka sa ma ranka wannan, ka mutu a haka, saboda kar ka mutu akan wani yanki na munafunci. Yanzu wannan ta'addancin da ake yi, duk inda ka je yayi sauƙi, mutanen wurin ne suka kulla jihadi. Ka duba ka gani, yanzu akwai yankuna na Funtuwa, kai kanka ka san kana da duty yau. Yau kana cikin wanda za su kwana, wanda ba za su yi bacci ba. Ai dan da ya ce uwar shi ba za ta yi bacci ba, shi ma fa. Akwai wasu yankuna a Katsina, akwai garuruwan da duk bala'in nan da ake sai dai a kewaye garin, ba a shiga, saboda gari ne wanda yake da maza, yake da rijalu, ba zukuru ba, rijal. Eh, dole ne. Amma ku zauna kuna jin makwabtanku an kawo musu yau, an kwashe matansu da 'ya'yansu, an wulaƙanta su, an yi daji da su, ku kuma ku yi zaune sai radda aka zo kanku. Akwai tunani akan wannan? Ina suka nemo kayan aikinsu? Ko ba ku nemi hanyar da za ku nemi irin naku? Na sha faɗin wannan kuma ina maimaitawa, ko da ko zai tafi da raina sai na faɗi. In dai wannan gwamnati kake cewa gwamnati ta kare ka, malam, kana yaudarar kanka. Kai ka san waɗannan ba ruwansu da kai. Mutum ɗaya fa za a kai nan filin jirgi ya hau jirgi ya gudu, mutum ɗaya sai ga mota 40. Ko ba haka ba? 'Yan sanda kamar yaƙi. Idan shugaban ƙasa ne za ga an aje sojoji, wani na kallon gabas, wani na kallon yamma, wani na kallon kudu, na suna zuru zuru. Ga ɗan ƙasa za a kare shi. Ku 'yan Najeriya ne, ga ɗan ƙasa. Ko ba haka ba? Ana kare ɗan ƙasa. Albashin da ake biyan sojan nan da ɗan sandan nan dan ya kare 'yan ƙasa ne, ba ya kare wani mutum ɗaya ba. Shi ne asali. Amma za a yi ta kare mota 40 tana raka mutum ɗaya. A tura mota 40 ɗin daji mana. Da aka samu matsalan jirgin ƙasa ɗin nan, malam, manyan nan in suna tafiya, in dai tafiya ta shafi za a je Kaduna, kowa yana gani, sai a je da motar sojoji gaba da baya da escort akan wani mutum ɗaya ne fa a tsallake da shi wannan siraɗin. Mu kuma a ƙyale mu a me hannu rabbana, a ƙyale mu kawai haka nan dai kawai ku ce rabbana. Shi bai san rabbanan ba ne? Eh, ya nemi tsaro. Lokacin da ake gyaran filin jirgi a nan Abuja, ba Kaduna ake tashi ba, daga farawa har gama wa aka taɓa kamawa? Saboda manya suna me, suna bin wurin. Yanzu fa mutane jirgin sama suke hawa su sauka a Kano. Mutum ya hau jirgin sama daga Abuja ya sauka a Kano, daga Kano ya hayo mota ya dawo Kaduna. Ba haka ake yi ba? Eh? Ato ai tsakanin Abuja Kano ya wuce minti 40 jirgin sama. To idan ya sauka minti 40 sai ya hayo mota ya dawo, ya fi masa. Wato shi talaka ransa bai da kima, ko ba haka ba? Allah ya gyara zukatanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce laghadwatun fi sabilillah, yin safiya aw rawhatun, ko yin yammaci kenan, ko khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya fa a baka duniya da abin da ke cikin duniya. Kai yammaci dan kare musulunci ko kare al'umma, kai safiya dan kare musulunci ko kare al'umma, to ya fa a baka duniya, ladan da Allah zai baka ya fi duniya da abin da ke cikin me duniya. Jama'a ko muna ganewa? A ce yau ka ɗauki makami ka tsaya bakin garin nan kana gadi daga waɗanda ke iya kawo hari, sauran 'yan uwanka na bacci, kai ka tsaya kana gadi ka kwana, ya fi a baka duniya da abin da ke cikin duniya. Haka kuma wanda ya wuni yana gadi ɗaya, wallahi jama'a ba zai yiwu mutane su koma haka nan ba. Dole mu tashi tsaye mu yi wa kanmu abin da ya dace. Allah shiga da zukatanmu. Gaba ta 11, wa mimma yanbaghi an yatarabba alaihi shabil muslim, yana daga cikin abin da ya dace matashi musulmi a tarbiyyantar da shi a kansa, at-tawarru'u anil fatwa, at-tawarru'u anil fatwa, taka tsantsan daga yin fatawa. Idan yaro ya taso yana neman ilimi, a tsawata masa, kada ya zama da an tashi an ce mai hukuncin kaza ya ce kaza ne. Malam, wannan karatun kai ka ce dan Najeriya aka yi shi.
Kuma dan mu aka yi shi. Kuma wannan magana da nake faɗi ina ƙara faɗi, ko da ranmu zai ɓaci dai tana nan dai, wannan abu yana cikin mu ne mu Ahlus sunna. Yaro ƙarami ya naɗa kansa malami ya ci gaba da zagin malamai, yana aibata malamai, yana zage-zage, ko da ƙungiyarsa ɗaya ko ba ƙungiyarsa ɗaya ba. Wannan halin mu ne, ya kamata ko mu gyara. Domin mu ne za ga mutum ya naɗa kansa malami, idan ka tambaye shi wajen wa kai karatu, ka faɗo wani malamin da kai karatu a gurinsa, kuma don Allah ka faɗi littafi 10 da ka sauke tsakaninka da Allah. Akwai fa ɗaliban da sai da Imam Malik ya kore su, ba na so in dogon bayani. Littafan da ake yi, wani mutum an sauke Muwaɗɗa da shi ya fa ƙirga, sai Imam Malik ya korai ya je ya koyar, saboda an sauke da shi, an maimaita da shi, an sauke da shi, ya ƙi tafiya. Ana ganewa? Akwai littafan da ni dai na san an sauke su a wurin malam, ban san iyaka ba, musamman na ƙasa ƙasan nan, daga abin da ya askari zuwa ƙasa. Wanda hatta larabcin wa'annan littafan, larabcin, salon larabcin ma yana da bambanci. Da ka ji larabcin askari, ka san askari yake karatu. Da ka ji larabcin Izziya, ka san larabcin Izziya yake karatu. Da ka ji larabcin risala, ka san wannan larabcin risala ne. Idan da kai ake wannan karatu, wannan ya sauke yau, ran nan wani ya fara, wani ya kai shafi na 10, wani ya kai kaza, wani bai samu dama. Mu yi abin da muke iya ma ala ayi hal, tsakani ga Allah da yawan mu ba agogo a ilimi ba ake zuwa ana mai, ana mai da kai mai malamai. A nan na sha yin wannan da yawa, kuma na yi wannan bayani ya fi a ƙirga. Littafai da ake karatu, ni abu ne wanda na sani, mutum ba malamin addini ba ne, a'a, kasad ɗin wane zai ji sai ya sa wannan littafin a majalisi. Jin kasad ɗin malami ya baka izini don ka saurari kasad ɗin malami, shi kenan ka je ka saka wannan a matsayin karantarwa, kuma kana ɗauka kana yaɗa duniya. Haka ya kamata? Eh? Saboda Allah. Akwai abubuwan da dole sai mun ga kanmu gaskiya. Don haka ƙala Ibn Rajab rahimahullah, ko Ibn Rajab yake cewa wa min hadhal qabil, yana daga cikin irin wannan aiki, yana daga cikin me irin wannan aiki da ake aikatawa, ai talabu sharafi biddini, neman girma a addini, neman me girma, neman ɗaukaka, nema a ce ni ma kaza ne. Kuma abu ne wanda gaskiya da za a yi shi zai taimake mu. Ba an ce sai mutum dole ya kawo takarda ba, kila wani karatun zaure, amma kafin mutum ya zama malami ba shi ya kamata ya zo kawai ku ɗora shi a mimbarin ku ya fara wa'azi ba, inda akwai tsari. Wane malami, wajen wane malami aka karɓo shi? Ko ba haka ba? A hannun wane malami aka karɓo shi ya zo nan wurin? A kawai kila ya zo cira na Abuja, sai ga malinta tana yi, shi kenan ya shiga. A nan garin na san wanda okada yake yi, kawai ya dawo wa'azi. Na rasa yadda aka yi. Ba a ce abu ba ne da ba zai yiwu ba, amma wane mataki aka bi? Don Allah zai tafi ofishin gwamnati fi sabilillah jama'a, zai tashi daga okada ya je ofishin gwamnati a ɗau ofis a miƙa mai. Kuma yanzu magana da nake maka, babban matsayi yake riƙe da shi cikin tafiyarmu, ya zama malam. Ni na san a gona yana karanta baki usuluddin Islami, bai iya karanta bakin ba bare fassara, wallahi alazim. Usuluddin na yara, wallahi alazim. Idan Allah ya baka gemu ka zama malam? Kawai dan ka yanke wandan ka nisfu sa ka zama malam? Dan ka dinka malin malin ka sa ka zo masallaci ka zama malam? Haka ake addini? To tafiyar tamu ce take da gyara. Kuna ganewa? Yanzu da zan faɗo waɗancan ɓangaren waɗanda ba mu ba da ƙoƙarin su wajen gyara wannan matsalar, to waninku kuma zai je ya gaya shugabanni cewa na zage su saboda munafunci. A tuba daga munafunci a zauna lafiya. Munafunci bai da alkhairi. Gulma, rashin aikin yi ke kawo gulma. Da kana da aiki baka shiga ƙungiyar gulma, aikin ka kawai ya ishe ka.
Idan wani ya je ya kai gulmata, idan na zo na gano wane ya kai gulmata, na kalli wannan, sai da wannan ya san aikin da ke gabanmu da ba haka zai yi ba, bai san abin da ke gabanmu ba. Ana ƙoƙari a fito ma da illan mu ne mu gyara. Idan ko ba mu niyyar gyara illan mu ba, to mu daina karatun mu nan. Ya nuna munafunta kanmu kawai muke. Eh, mu yi ƙoƙari mu yi gyara. Allah shi gyara zukatanmu. Yana daga cikin hanyoyi na neman girma, neman girma, malam wane, ko ka ce ɗalibi wane, ko yaro wane ya ji wa'azin shek wane, shi ma ya zo wajen wa'azi yana maimaitawa. An bayyanta kai daga ciki ba har an wayi gari ana ma wa'azinmu laƙabi da masu wa'azin ban dariya. Wannan suka ce, kuma an soke mu akan daidai da mun soku. Mutum zai hau mimbari ba zai karanta muku karatu da ilimi ba, kuma ba ku son ilimin. Abin da ake so riƙa ba ku labari, wata rana wasu barayi su uku sun je sata wani gari, sai kaza ya same su. Labarin da aka ɗauko cikin littafin wasan kwaikwayo. Saboda Allah jama'a, duk irin wannan labaran, labarai matattu na ƙarya. Addini yana da labarai muhimmai da zaka kawo na ilimi. Suwarun min hayati sahaba, kai ta kawo labaran da ke ciki, labari na gaskiya. Ga sunan irin su rijal, irin su usudul ghaba, irin su al-isaba fi tamyizin sahaba da sauran littafai. Akwai labarai, ga qisasul anbiya, ga irin su Albidaya wan nihaya. Zaka kawo kissa lafiyayya mai rai wanda ta zo a hadisi ma daga bakin manzon Allah, ka ba da labari kuma a samu ilimi. Amma sai mutum ya hau mimbari ya ba da labari na ƙarya kuma ana Allahu akbar. Labarin bai faru ba, duk wanda ya ji sai ya rena mu. Idan an faɗa kuma a ce an zagi mutane, to mu kuma za mu fasa faɗi ba. Duk abin da za ka yi ka je ka yi. Alaysa Allahu bikafin abada wa yukhawifunaka billazina min dunihi. Ko sai a shiru a taba kan manna. Ilimi daban, sauƙi burutsu daban. Malam ya ce daga cikin hanyoyin da ake bi na neman girma, mata wato magabata, karahatu salafi salih aljur'ata alal futiya. Magabata suna kyama a ce wannan yana da tsaurin ido akan ba da fatawa, kaza haramun ne, kaza halal ne. Kai saboda rena fatawa yanzu kowa malam ne a Facebook. Idan wani abu ya taso sai ka ji comment, haramun ne, ya halatta mana, menene laifi, me yasa ya kaza, ba mai aya ba mai hadisi. Don magana ta fita daga sahun malamai ta koma sahun 'yan duniya. A Facebook da za a yi wata magana sai wasu a waye gari an rabu biyu, wasu na haramun ne, wasu na halal ne. Wanda ya ce haramu ba aya ba hadisi, wanda ya ce halal ba aya ba me ba hadisi. Ya haramta ba dalili, ya halatta ba dalili. Wa ya buɗe ƙofa? Malamai. Ƙwarai kuwa malamai. An gane ai. Ko da kana da saɓani da wani malami, kada ka buɗe ƙofa a zage shi, sai shi ma a wayi gari a buɗe ƙofa ta hanyarsa ana zaginka. An gane ai. Ba nan nake ga muku wani abin da ya faru da malam wata rana ba, da wani bawan Allah. Makaranta aka zo ana karatu haka, gab da za a fara karatu, sunnar makaranta shine a ba da dama a tambaya akan karatun baya kafin a ci gaba da na gaba, tunda makaranta ce. So da aka zo ana wannan bayani, malam sai ya bayani akan wani karatu da ya yi, wasu suka yi ta raddi. Kullum yana ja mana kunne, kada ku damu da masu yin raddin karatun da kuka yi. In dai abin da kuka faɗa haka yake a littafi, a karanta a koyar da na gaban ka a wuce. Idan wane ya raddi kaka damu da shi. Yanzu shi malam da yake bayanin an yi raddi bai san abin da ya faru ba. Sai cikin ɗalibai sai wani ya ɗaga hannu, malam ai wane da wane ne. Wane ce amma kai akwai mutumin banza a nan wurin, ba a zagin kowa kuma ba a kiran sunan kowa a ci mutuncinsa. Yana ganin sai da malam ya kai kusan minti 35 yana man rugu-rugu. Kai da ba haka tsautsayin bai fada maka ba, gobe za ka yi? Eh? Idan wannan ya kawo sukan wani ana karatu, Malam ya masa ba daɗi, gobe ni da kai ba dole mu kama bakinmu ba. Yanzu makarantar ta zama ta tarbiyya, ba ta zagin mutane ba. Jama'a, kuna ganewa? Wannan abin da muke faɗa muku yau da gobe baya muku daɗi, sai in kun bar wannan wurin kun je wani wuri za ku ce alhamdulillahi akan tsawatawar da aka yi muku. Amma yanzu ba za ka ga amfanin abin ba, sai Allah ya kai ka wani wuri za ka ce alhamdulillahi da aka tsawata maka. Da an barka kowace magana kana iya yi duk abin da ka ga dama. Ba daidai ba ne a ce kana tsaye akan mimbari, wani ya ɗaga hannu ya kawo maka sukan wane da zagin wane, kamar kaca-kaca, kana wannan ma ya kara kawo wane, shi ma ka hau kan shi kamar kaca-kaca, kai ma haka za su kai taka. Kuma wannan ba tarbiyya ba ce. Allah shiga da zukatanmu. So da haka magabata na ƙwarai suna ainihin ƙi aljur'ata alal futiya, mutum ya yi tsaurin ido ba da fatawa, wal hirsi alaiha, da son ba da fatawa, son ba da me? Ba da fatawa. Wannan karatu ina jin ba za a gane shi sosai ba. Son ba da me? Ba da fatawa. Wal musara'atu ilaiha, da yin gaugawa zuwa ga fatawa, wal iktharu minha, da yawan ba da fatawar. Magabata ba su son tsaurin ido akan ba da fatawa. Magabatan ƙwarai ba su son kwaɗayin son ka ba da fatawa. Magabata ba su son gaggawa da yawan ba da fatawa. To kaji menene ciwon ma yau? Wannan bai cikin ciwon mu? Eh? Aiwa mutum tambaya ba da amsa, shi ma malam ne. A ƙwarai, shi ma malam ne, da haka yana iya ba da fatawar da ta yi masa kuma tafi haka. To kaji ai malam, abubuwan da ake a garin nan, musamman nan garin Abuja, abubuwan suna da yawa. Wata fatawa in ta zo sai ka rasa ta ina za ka buka fita domin ka samu ka aje wannan matsalar, kai ma ka fita da mutuncinka. Don wallahi wata fatawar ba abin da za ta iya zama da mutunci. In ka samu lokaci ku yi nazarin wannan ɗan ƙaramin littafin nan, Dawabidul Ijtihadi wal Fatwa. Mutum da kansa zai rena kansa ya cire bakinsa daga harkar malamai. Mutum da kansa zai rena kansa ya cire bakinsa daga me? Daga harkar malamai. Malamai suna magana, shi ma mutum yana magana. Yaro ƙarami za a ce Dr. Sani Rijiyar Lemu ya ba da fatawa, sai ce to shi ma Dr. Rijiyar Lemu ya yi kuskure. Ƙwarai kuwa, a ce mishi Shek Haifan ya ce kaza, a dai kira wani babban malami a ce ya ce kaza, a samu wani kawai ɗan tasha ya ce ai yayi kuskure, ba haka ba ne, ba haka ba ne, kuma ba wani dalili, kawai ya kareta shi. Saboda zamani ya zo zamanin jur'a, tsaurin ido da rashin kunya, ce ai yayi kuskure. Da yanzu ai gashi an zo ana kiran malaman da wani suna, ko ba mun zo zamanin ba? Khawarij, wasu ne khawarij, eh, yan tawaye, duk yan tawaye ne malaman nan. Ka rasa wannan addini daga ina? Daga ina? Duk wannan daga cikin masifu da ake fuskanta. Mutum ya cire bakinsa daga irin waɗannan bala'o'i ya zauna lafiya. Shi yasa yana da kyau kana da malami kuma ana tsawata maka. An gane ai. Kuma na gaya muku ni yadda aka yi da wasu shekaru can da yawa. Aka ce yaushe ma ka zama malami? Ashe dama ka zama malami ban sani ba. Tun da za mu yi raddi, mu ma raddi za mu yi. Ni tun daga lokacin ma raddin ya fita a raina. A ce dai ka zo ka yi wani raddi. Saboda dole ya fita a ranka, ka gano ashe ba abin kirki ne ba. Malamai suna yin raddi har a rubuce, amma in ka ga malamai sun yi raddi, to za ka samu raddi ne na ilimi. Duk wanda ya yi karatu, ban san ko kun fahimta ba, duk wanda ya yi karatu in yana magana kan ilimi za a gane wannan shi karatu ya yi. Yanzu ba so nake magana shi ba, amma dole lalura ta sa zan muku dan ƙaramin misali. Matasan da suke fitowa ɓangaren ɗariƙu suna zagin Ahlus sunna, galibanin su matasa ne waɗanda za ka ga babu ilimi cikin abin da suke faɗi, sai dai rashin kunya da tsageranci. Na faɗi wannan, na ce buɗe musu ƙofa aka yi. Ni ban gan su a matsayin waɗanda suka cancanta in tattauna da su ba, sai kuma wanda ke sama da ni shi kuma sai ya faɗo ya zo na tattauna da su. To ka tattauna mai da su, su turo malaman su, ko ba haka ba?
Ai suna da malamai, suna kuma da uwaye. Sannan kuma kar ka ɓata lokaci ka tura yaranka tattaunawa da su, sai su ɓata musu lokaci su hana su karatu. Wanda bai da aikin yi shi ke nema a yi mai a yi rigima. Wani Dakta wane ne sunan shi, ɗan ɗariƙar nan gata malam, ɗan ɗariƙar nan wanda yake bayani akan Ibnu Taimiyya, Dr. Ahmad Tijani. Wannan sufi ne ɗan ɗariƙa. Ku yi haƙuri tun da ba ku sani maganar ɗariƙa, amma shi wannan ɗan ɗariƙa ya mana adalci. Waɗancan matasan ɗariƙa da ke zagin Ibnu Taimiyya, suke wulaƙanta Ibnu Taimiyya, suna kafirta Ibnu Taimiyya, shi ya fito ya ƙalubalance su. Daga cikin abin da ya faɗa ya ce su da su da iyayensu ba su kai darajar takalmin Ibnu Taimiyya ba. Ɗan ɗariƙa da yake shi ya yi karatu, ɗan ɗariƙa ne amma ya yi karatu. Kuma maganarsa da ka saurara, shi ya san Ibnu Taimiyya a ilmance. Ya ce malamanmu na sufaye, a yadda yake faɗa fa, ba ni ba ne na ce malamanmu, shi ya faɗa, kar ku min sharri. Yauwa, dole za yi ka riƙa yin magana da ka'ida. Ya ce malamanmu na sufaye suna ɗauka daga maganganun Ibnu Taimiyya su kafa hujja. Idan malaman sufaye na ɗariƙa suna kafa hujja da maganganun Ibnu Taimiyya, me suka ɗauki Ibnu Taimiyya? Malami. Da yake su ɗin sun san waye malam, saboda dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, ko ba haka ba? To su ɗin da suke ɗaukan maganar Ibnu Taimiyya suna hujja da ita, sun san waye Ibnu Taimiyya. Yanzu wannan yaron da kake hayaniya da shi, shi bai san Ibnu Taimiyya ba. Yaro ne ɗan bana bakwai, shekara 20 zuwa 19. Saboda Allah jama'a, kenan yanzu kai kake ma jawo ma Ibnu Taimiyyan zagi. Yanzu wannan batijanan kana iya tattaunawa da shi akan maganganun Ibnu Taimiyya. Duk abin da zai maka magana, zai maka magana akan ilimi, kuma za ku zauna ku fahimci juna, ko da baka wafaka shi ba, bai wafaka ka ba, wa khalas, kun dai tattauna. Wannan magana da ya fito yayi akwai adalci cikinta, cewa waɗannan yara duk wanda ya shirya a matsayinsu na masu cewa suna kare ɗariƙa, yana ƙalubalanta su gaba ɗaya. Duk wanda zai iya tattaunawa da shi akan Ibnu Taimiyya ya fito. Amma in zai fito, tarbiyyar shi ta zagi ya ajiye ta a gida, rashin kunya ya ajiye, yanzu ya fito da karatu. Ba su ko bai ci magana ba. Yanzu da wannan yayi magana, ya kamata mu ƙara cewa wani abu, kafallahu almu'minina alqital, ko ba haka ba? Dan gidan mai karatu a gidan wanda yake da digirin digirgir a gidan ya ce Ibnu Taimiyya na ƙwarai ne, Ibnu Taimiyya gashi gashi. To dan wani dan hayaniya zo yana wani haushi kamar kwikwiyo, amma ka kula shi? Jama'a kuma yanzu magana? Idan na rena kasuwa ko sautu ba na yi mata. In na rena kasuwa ba a ko sautu ba, to me zan siya a can? Eh, Hausa mara daɗi, wai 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 a ɗaura kashi ko a ɓata igiya. Eh, Hausa mara daɗi ko? Amma ina jin ka gane karatu da ke ciki. Yawwa, ai akwai abin da ba zai yiwu ba. Allah ci gara zukatanmu. Duk wanda yake so ya karatu ya ci gaba da karatu, ya rabu da waccan abubuwa, ya zo ya karantar da jama'a. Allah ya gyara zukatanmu. So dan haka magabata, qala Alqama, Alqama yake cewa kanu yaquluna, malamai suna cewa ajra'ukum alal futiya aqallukum ilman. Wanda ya fi ku tsaurin idan ba da fatawa shine mafi ƙarancin ilimin cikin ku. Da Hausa ka ce jahilin cikin ku, ko ba haka ba? Wanda ya fi ku gaggawan ba da fatawa mara ilimin cikin ku kenan. Masu ilimi idan aka zo fatawa, wannan sai inoke, wannan sai inoke. A ƙwarai kuwa. Kuma ka lura, ko tafiya ake yi, duk wanda ka ga ya faye zaƙewa, malam za ka samu kwali ne. An gane ai, wanda ya fi zaƙewa to ai so yake shi a gan shi, shi yake so ya talla kansa. Ka yi haƙuri ranar talla ta zo, haƙuri kawai za ka yi. Ranar talla tana zuwa, idan Allah ya tashi bayyana ka, to bai shawara da kai bare waninka. Idan Allah ya tashi bayyana ka, bai shawara da kai bare waninka. Bayyana ka zai nuna kai wane ne. To kaji ba menene magana Ibnu Mas'ud cewa yake yi jannatul alim shine la'adari, aljannan malami ban sani ba, me kaza ban sani ba, me kaza ban sani ba.
Me kaza? Ban sani ba. Malami. To kaji, don haka nan wane ne cikin malamai? Imamu Sha'abi da aka yi mashi tambaya akan matsala ce ban sani, ya ce la'adari. A wata riwaya la ilma li biha, ban sani ba. Imamu Sha'abi ba, ko da yake ila ma Imamu Sha'abin shi ba san shi ba. Eh, manyan malaman nan in kana bin littafai a tambayar ce la'adari, ban sani ba. Kai kuma kai ne sani, ko ba ka ba? Ya dan masani, ba haka ake ba. Akwai fa wanda za a zo tambaya wajen malamin sai ya amsa tambaya kafin a isa wajen malam. Sa'an wannan ne ko ni na amsa, ko ni na amsa ba, kuma ya amsa. To kaji, aka ce gabata malam baka jin kunya ka ce baka sani ba. Imamu Sha'abi, malam baka jin kunya kamar ka duniya ta daga ka a tambaye ka ka ce baka sani ba? Ya ce ƙwarai kuwa, ai mala'iku me suka ce? La ilma lana. Ce dan haka ban sani ba, ban sani ba. Eh, aka tambaya Abdullahi dan Umar tambaya 10 aka mai amsa ɗaya. Abdullahi dan Umar faqihu sahaba, ba haka suke ce mishi ba, masanin fiqihu cikin sahabbai, matsala 10 aka tambaye shi ya amsa guda, ya bar sauran ban sani ba. Malam gaskiya muna buƙatar tarbiyya. Malam fa ni mamakin da nake akan tarbiyya irin tamu, mu fa so muke a faɗi laifin wasu ba namu ba. Ba so ko kuma ni ba. Yanzu wannan taron masallacin nan da zan daina magana akan laifin wasu in tsaya magana kan laifi na da naku, masallacin ramewa zai yi. Ke kullun ya zo zagin mu yake mu yan izala. Wato yan izala wanka ku da mai ba ku laifi, ko ba haka ba? Yan izala wanka ku da mai, shafaffu da mai ba ku laifi. Wa ke laifi dan dariƙa? Wa ke laifi dan shi'a? Ko kuma wani dan izala da ba irin taka ba? A faɗi laifinsa, kai a bakka, ai kuwa aka baka sai ka lalace. Amma in ana gaya maka yau, ana gaya maka gobe, ana gaya maka jibi, sai a waye gari kame ka riƙe. In kana da rabo ka gyaru. To tarbiyya ta yi rana. Kuma na faɗi wannan, idan ka duba wannan littafin ina jin a karatun da nake yi na tarbiyya, duk da samun tsallakewa a wani masallaci da nake yin sa na 'yan boko, masallacin 'yan boko zalla, na kai darasi aƙalla ina jin ya kai darasi na 130 ko 140 haka. Ana ganewa? Zuwa yau komin abin da za a faɗa, kai abin da nake faɗi a can bani faɗi a nan, ko me za a faɗa, kuma karatun suna nan a wallahi, ka je ka neme su. Sai dai mutum ya ji so sa kai ya kakkaba rigarsa ya tafi, ko ba a daina karatun ba. Amma mu da an faɗa abu in dai ya shafe mu, sai dai a yi mana munafunci a wuce, a yabe mu, ko alhali sharri ne zuciyarka ta zama tana son yabo. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, siffa ce mara kyau. Ai ta gaya mana kuskuren mu, ai ta gaya mana laifin mu. Wasu lokuta idan na je gida kamar yanzu haka, sai in je karatun magariba, ƙila ma malam bai san na zo ba, bai san ina gari ba, in yana karatu sai in ɗauka da ni yake. Idan yana karatu sai karatun ya dace da laifina, sai in ɗauka da ni yake yi. Amma da yake ni na san shi, karatunsa haka yake, karatu ne yake ma waɗanda ke gaban shi. Idan aka taɓo wannan, wane zai kai kaza sai ya zulle, wane kai ne kaza sai ya zulle. Mutum ya fi shekara 30 ko 40 yana zaune a zaure, kai ka san wannan ya girku, arrasikhuna fil ilmi kenan, ya karantu. To amma baka taɓa jin bakinsa a wani abu na addini, ya ja ya yi shiru. Wai magana da na nan na ce mun je ta'aziyya, malam ya kore mu, shine wani ya ba da fata ya ce a to ai wannan ya saba musulunci.
To ina jin sa a wani group da shi da wani ɗalibin malam ya komai fata-fata mai ba daɗi. Ya ci gaba da zubo mai magabata da suka yi irin wannan karatu. To karatu ne an yi a littafai, sai dai ka duba nan ka duba nan ka ɗebo ka zuba. Wani ba zan sa baki ba, na ce a'a, ai bugu ɗaya ya isa, ba sai an ƙara wani ba. Idan wannan ya buga an ji zafi, sai kuma me zai sa ka buga? Kyale shi da wannan ɗin tunda ya buga. To ba wai kaɗai a wajen mutuwa ya kaba, wajen ɗaura aure. Mace ɗaya ce baya son ganin mace ɗaya a gidansa, mace guda ɗiya ya aurar. Eh, bai son gani, kuma ba wadda ta taka gidan. Auren bai albarka ba, ba ya auren ba. Wato malamai tsoron matan suke ji. An fahimta ai. Kai ma malam ka je ka auri kyakkyawan mata, ba ka iya rabuwa da ita, sai ta halakar da kai wallahi. An gane ai. Malam ya auri kyakkyawan mata kuma ba ya iya rabuwa da ita, wallahi sai ta halakar da shi. In dai mata ne, in dai mata, to wai ina zuwa, matanmu ba su mai da taron suna walima ba. Duk gidanmu yanzu ana walima suna, kuma wallahi da malamanmu ake kafa hujja walimar suna. Taron suna ne da mata suke yi sak, sai aka mai aka canja suna, sai koma mai walimar suna. To kuma kafin a yi a gidanka, an yi a gidan malaminka ko shugabanka. Ce ka kai malam wane ilimi? Ce a'a. Ce to shi ma gidan shi an yi. Eh, ba haka ake yi ba. Yanzu kai ka riga ka karye tunda mai gidanka ya yi, kadarinka mai ya karye, mai gidanka ya yi. Idan ka zo aure ka ce ba za a yi taron dina ba, taron dina a auren ƴarka ko a auren ɗanka, ce to ai malaminka ko shugabanka wane ya yi. Yanzu kana da magana? Kana da sauran magana? Illa an taskuta. Ko ba haka ba? Dole kai shiru, saboda dama aikin malami hujja ce ga jahili. Da malami zai fito gidansa da safe ta tsalle ta tsalle, jahili sai ya ɗauka wata ibada ce wannan mai lada, saboda hujja ce a wurinsa. Kuna gani ba wasa Sheikh Abdullahi Bala Lau wasa yake wa yaro fa, ya dawo gida ko zai fita gida, yaro na wasa da bal, sai ya masa wasa. Duk wanda ya gani shirin sa ba na bal ba ne, wasa yake wa yaro. Kuma yana daga cikin abin da annabi yake wa yara wasa, kuma kowane zamani da irin wasansa. Amma yanzu wannan wasan ya zama hujja wajen wawaye da sakarkaru da wanda ba san mutuncin kansu ba. A'a, kawai in kana so ka soke shi, ka soke shi dan kana so ka soke shi, amma babu aibu cikin wannan. Dan kawai yaro na wasa da ƙwallo, shugaba ya masa wasa, don Allah ka ji. Yanzu da wannan ma duk an kafa mana hujja. Sai wawa ya turo maka wannan hoton na shugaba, sai ce wannan ma sunnar annabi ce. Kaga wannan wawa ne. Yara ne suke wasa, kowane zamani da irin wasansa. Akwai wasan da muke yi muna yara, yanzu an daina irin shi, ya ɓace. Su kuma yaran yanzu suna da irin wasansu. To amma wannan ya kai ya zama abun hujja. To idan an kafa hujja da wannan wasa da shugaba ya ina ga abin da aka yi shi officially, kaga dole a yi taka zanzan. Shine abin da muke faɗa, saboda aikin ku hujja ne ga wanda baya da ilimi. Aikin ku hujja ne. Allah ya gyara zukatanmu. To mu je. An samu daga Albara yake cewa adaraktu 20 wa mi'ata min al-ansar, na tadda Ansarawa 120 daga cikin almajiran manzan Allah. Yus'alu ahaduhum anil mas'ala, a tambayi ɗayansu akan wani ilimi. Wa ma minhum min rajulin illa wudda anna kawo kafahu, ba kowane mutum yana burin ina ma da ɗan uwansa zai amsa a madadinsa. Menene hukuncin kaza ku da kuka zauna tare da annabi? Sai wannan ya riƙa kallon wannan ya faɗa, a kai ma gaya mai. Kowa fa ya sani, amma baya so shi ya faɗa, ya fi son wani ya faɗa. Kai ka faɗa ka tafi da girman. Mu ko yanzu fa kowa so yake a ce shi ne. To malam, mutum an je wa'azi yana roƙo a sa shi wa'azi, dan ka shi ma zo wa'azi ba gan shi ba. Wallahi jama'a, Mu gyara ikhlasin mu. Wai wa ake wa addini nan? Ba Allah ake muwa ba? To wannan magana da ka ji ina faɗi, iya to me za ka yi man? Eh, ni da Allah ya taimake da abinci na bai hannunka, gidana kuma na wani ba haya ka bani bare ka tashi, ko ba haka ba? Ana gaya maka illan mu ne. Nan sahabbai ne almajiran manzan Allah, ya ce sama da guda 120, duk wanda ka tambaya sai ya riƙa cewa wane gaya mai, saboda shi kada ya mai. Yanzu ko kowa so yake shi ya faɗa, a ce shi ya mai, shi ya faɗa, da haka ya zama babba. Kai malam, ba dai sunna ba, mu dai san me muke yi. In za mu dawo sunna, ga dai sunna nan yanzu, ko ba haka ba? In an yi tambaya ka fifita dan uwanka, shine sunnar su. A wata riwaya fa yarudduhu ko hadha ila hadha wa hadha ila hadha, wanda ya ce wani karɓa, wanda ya ce wani karɓa, hatta yarja ila al-awwal, har sai an koma akan na farko. Wani ba shi amsa, a kai ma ba shi amsa, a kai ma ba shi amsa, har sai an dawo na farko. An samu daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa innal ladhi yufti nasa fi kulli ma yastaftunahu la majnun. Duk wanda yake ba mutane fatawa a cikin duk abin da aka tambaye shi ya sani, wannan mahaukaci ne. Ana ganewa? Komai aka tambaye shi sai ya faɗa. Sai wannan ai majanunu ne. Mai hankali baya haka. Kai wata magana tana da daɗi, musamman in ba kai ka faɗi ba, ko ba haka ba? Ai dai gashi yanzu saura ka ce ni ne ce ma mahaukaci a karatu ne. In kai ne to kai ne mahaukacin, in kuma ba kai ba ne ka huta, to me kuma na jin haushi? Amma dai ga karatun. Abdullahi dan Umar, ko kai ka ce Umar dan Abdulaziz, Allah ya ji kansa, ya ce a'lamun nas bil fatawa askatuhum, wanda ya fi kowa sanin amsa shine wanda ka ga ya shiru. Askatuhum, wanda ka ga ya shiru. Ana ganewa ai? Akwai waɗanda na sani ana magana addini barin wurin suke, tashi suke su bar gurin. A nan nake gaya mana, na tadda wasu na karatu ban san ranar da suka fara ba, tun suna da sauran ƙuruciya yau sun zama dattijai. Har yau in na koma gida makarantar nan nake samun su, karatun na ake yi. Wani an sauke Lawali da Sani da shi ya fi a ƙirga. Lawali da Sani an sauke ya fi a ƙirga. Sai a tashi magana kan hukunci, kai sai ka buɗe baki kai magana. Yau inda za a zo a yi na menene in an yi wane ne na ƙuriya kasha kashi mai hausar? To in wani da za ka zo ka tare shi tun daga ƙawa'idi karatun zai fara kubcewa ga ƙawa'idi, amma yana cikin malamai. An fahimta? Mu gaya wa kanmu gaskiya ku ɗaliban ilimi. Wata rana ina gida, wasu yara matasa biyu suka same ni, matasa guda biyu har gida, cewa sun kafa ƙungiyar wa'azi, don haka za su riƙa wa'azi na unguwa da waye, shiga lunguna da sauransu. Gashi gashi gashi. In ba su shawara kuma in ga musu gaskiya, na ce a'a, suka ce a'a, na ce a'a, suka ce a'a. Na ce to bari in tambaye ku, cikin ku waye malami? Tambaya ce, tambayar farko na fara, na ce cikin ku nan dai ku biyu da kuka zo, rabu da sauran tunda ku da shugabannin kun zo madadin saura, cikin ku nan waye malami? Eh, wallahi tambayar da ne musu daga ni sai su sai Allah. Na ce cikin ku nan ku biyu waye malami? Suka yi shiru. Na ce wallahi ko ɗaliban ilimi ba ku kai ba, don sharuɗan ɗaliban ilimi su ne za ga mutum ya haddace Ƙur'ani, ya haddace kutubu sitta, sai a riƙa ce mai ɗalibin ilimi. Yanzu ya haddace su ne zai je malamai su mai bayanin ilimin fikihun da ke ciki kafin ya zama mai mala. Eh, ya haddace Ƙur'ani, ya haddace kutubu sitta, wane kuka yi a ciki? Aka yi shiru. Na ce to inda zan ba ku shawara, ku fito da ƙungiyar neman ilimi, ku riƙa taimakon juna wajen gayyato malamai su karantar da ku. Misali, ku gayyato malami, ku ɗauki nauyinsa kwana 2 ya sauke muku littafi, ya tsaya muku bayani ku gane. Ko ku tashi ku yi kuɗin mota ku samai gida ya sauke muku littafi ɗaya biyu cikin kwana ɗaya biyu. Na ce in kuka shekara kuna haka za ku san inda kuka fuskanta. Eh, ko ba ka ba? A ni da ban kira ka ba, Gidana ka zo kuma ka tambaye ni, ko ba haka ba? Shi yasa na faɗa maka, in baka sai kai zagi. In yaro zai tafi makaranta ya tafi. Ku kaji, duk wanda ya gan mu a nan garin Abuja ya san ba malinta ta kawo mu ba, ba wani malinta da ta kawo mu nan garin. Ci ranar muka zo, leburanci muka zo. Kuma na faɗi wannan ya fi a ƙirga. Tsautsayi ne kawai ka gan mu da littafi, shi ma ya hana mu yin abin da ya kawo mu. Dan da yanzu mun yi nisa da neman kuɗi, kuma kila da mun tara. Neman kuɗi muka zo, amma ba malinta ba. Domin yaro baya rungumar yaro, bai ɗauka yaro, sai dai rungume ni mu yi mai ƙasa. Amma duk wanda ya zo garin da ɗan iliminsa dole sai ya ɗan ba da gudunmuwa. Amma dai kar ka naɗa kanka mai mala. To kaji, wa ajhaluhum biha, wanda yafi kowa jahilci akan fatawa shine antaquhum, wanda ya buɗe baki ba da fatawan. Sufyanu Thawri ya ce adrakna al-fuqaha, mun tadda malamai masana, wa hum yakrahuna an yujibu fil masail wal futiya, suna tsoron su ba da fatawa, su ba da amsar tambaya ko fatawa, hatta la yajidu buddan min an yaftu, sai in sun rasa yadda za su je su ba da amsa, sai idan sun rasa yadda za su yi. Ana ganewa? Sai sun rasa yadda za su yi. Idan sun rasa yadda za su yi. A nan garin da ya fa mutum ya je rabon gado sai ya kira ni a waya. A garin nan kaɗai na ga wannan. Yana wajen rabon gadon already ya naɗa kansa malamin rabon gado. Ba abin dariya ba ne, ba abin dariya ba ne. Ya naɗa kansa malamin rabon gado. Yanzu ga shi a wajen rabon gadon yana aikin rabon gadon, kila ko gadon da ya ƙi fita ko kuma dai abubuwa sun kunce, sai ya kira kaza kaza haka, yanzu haka ma muna wurin muna ƙoƙarin warware gadon ne, ya abin yake? Tunda kai ka gaba misali wani rediyon ka ne ka aje ni ban da aikin yi. Wannan banda masu kira a waya, wai tambayar gado yake a waya. Malam, mutum ne maman shi ta mutu ta ba su su kaza, ya gadon yake? Gado kake wa haka? Maman shi ta mutu Allah ya jikanta, gado ban sani ba. Maman shi ta mutu Allah ya jikanta, gado ban sani ba. Malam, abin ai ba wasa ba ne. Kuma abin haka muke yi. Ranar farko da aka tura ni aikin gado, wanda wasu sun zo aiki ya yawa, mala ya ce ka bi waɗannan ka je ka duba musu gadon nan. Wallahi kama an ɗora mani dutse. Sai na ga abin kamar ba da gaske ba ne, kamar farki nake yi. A ƙware kuwa. A to mala, abin da ake yi kullum a bango, a je a dawo baka gane ba, a je a dawo baka gane ba, a je a dawo ka ce gaskiya ban gane ba, kuma aka ce ka je ka yi yaya? Amma a nan garin za a ga wani ka'ida ɗaya na gadon bai da shi, ka'ida guda. Ko da yake yanzu wani ya ce ma wai akwai application mai rabon gado, ya yi kyau, ka je ya raba ma gado. Ba yahude malam, sai ka daina karatu ka dogara da application, radda ya ɓace ce maka virus za ka sani. To kaji, idan suka buga ba yadda za su yi sai su ba da ansa. Wa idza ufu minha, idan aka yafe musu daga wannan fatawa, kana ahabbu ilaihim, abin yahi musu daɗi. Wa qala al Imamu Ahmad, Imamu Ahmad yake cewa li ya'lam al mufti, wanda yake ba da fatawa fa ya sani annahu yuqi wa anillahi amrahu wa nahayahu, yana faɗin umarni da hani ne a madadin Ubangiji. Tabbi abin da baka sani ba, wani ma zai ce ina gani, kai awa, wallahi baka gani, wallahi baka gani, kai awa, subhanallahi, wai ina gani. Ga malamai gagga, ba za ka ce a je a tambayi malamai ba, sai mutum ce ina gani. Akwai wanda zai ba da fatawa zai kira ni ya ce malam ka ji fatawa da na bayar na yi daidai? Wai so yake zunubin da ya samu sai ya san mani, ko ba haka ba? Ni ma ya tsoma ni me a ciki, tunda Allah ya taimake ka haka ba da fatawa, ai ka bari kawai haɗu a filin alkiyama. E ko ba haka ba? Wai ga abin da na faɗa na yi daidai? Iko Allah. Wai Abuja ce take da irin wannan malaman koko yaya? Nan Abuja. Ko Da ke gaskiya nan malinta shago ne. Malinta ba jari ce nan. Idan ka buɗe masallaci kamar ka buɗe shago. Shi yasa na gaya muku nan, na san mutum mai masallaci biyar, na san mai huɗu, na san mai uku, kuma ko idan ana karɓa albashi. Haka dai ka san dai wannan macuci ne, liman ne fa, amma macucin liman a kware kuwa. Yake kuma ɗin menene duhu ne ke dukan macuta ne suka samu macuci. Wuri ɗaya bai iya riƙe limaminsa, da aka dole ya haɗa masallaci biyar ya ga yadda zai haɗa da cefane. Ko masallaci biyar don ya yi cefane. Kai subhanallahi. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Mawqufun wa mas'ulun an zalika, duk wanda ke ba da amsa za a tsaye da shi gaban Allah ya ba da amsa. Wa kana Ibn Sirin idza su'ila an shay'i min al halal wal haram. Ibn Sirin idan aka tambaye shi akan halal da haram, taghayyara launuhu, sai launin sai canja, wa tabaddala, sai ya juye, hatta ka annahu laysa billazi kana, kai ka ce ba shi ba ne. Wa kana an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai yus'alu, akan tambaye shi, fatadhharu alaihi al-karaha, sai ka ji ya kyamaci abin. Kana tambaye shi sai ran shi ya ɓaci, yayi burin ina ma da baka tambaye shi ba. In ya ƙi faɗa ya ɓoye ilimi, in ya faɗa yana jin tsoro. Shi yasa suke rufewa da wallahu a'lam. Ko malam da za ka yi karatun nan bayan Allah, yana jin ƙila za ka yi hankali ka daina ba da fatawa. To kaji yakan ce ma wajatta ahadan tas'aluhu gairi, baka samu wanda zaka tambaya ba kai sai ni, ya haka? Wa qala, ya ce kada takallamtu, na yi magana, walau wajadtu buddan ma takallamtu, yanzu dai na yi magana na baka amsa, wallahi da na samu dama da ban yi magana ba. Wa inna zamanan akunu fihi faqiha ahli al-Kufa la zamanu su'in. Ibrahimun Nakhai, zamanin da ake kira na malami, wannan zamani ya lalace, an korasa malamai. Ana ce mai malam, duniya ta ɗaga shi tana cewa ka gahurta, ka kai a malinta. Yana duk zamanin da ya ɗauke ni malam, wannan mummunan zamani ne, an lalace, an lalace. Ni dai Ibrahimun Nakha'i a ce ni ne malam, aiko an lalace. Saboda dillalin wada shi san kuɗin da shi ya san suwaye malamai, ya san suwaye malamai. Amma yanzu ba kawai malinta abu biyu ne zuwa uku: jin kaset, malin malin, rawani. In ka ƙara da yawa ka ƙara da gemu. Tunda yana da gemu to shine babban malam, tunda yana da malin malin shine babban malam. Wannan magana da nake faɗi kar ku ɗauka daɗinta nake ji, dan na ji kun yi tsit. Magana ce mara daɗi. To kaji ka iya zuwa ka ɗora gulmarka a kai tun da karatu ake. A to shi ne ma. Eh, ga dai karatun. Kuma na faɗi wannan na ƙara. Iyakaci ka ce a daina zuwa masallacinka. Kowa gaba. Allah mai zamani. Mala yanzu daga cikin ɗakin kama za ka yi abin da za ka yi. Sai ka harba shi duniya sai je ɗakin da kake so. Wannan zamanin. Ta haka wannan ko kayan yanzu bai tasiri. Ba ka iya toshe bakin wasu. Eh? Wani abun ana faɗi ne babu darura. Babi na me? Lalura. Akwai karatu da na yi a wani masallaci, ba sai na faɗi masallacin ba. An taɓa zuwa zan yi karatu. Kafin in yi karatu wasu suka yi gulma suka soke karatu. Sai ba a yi ba. Wata rana sai aka sake samun dama zan yi karatu a wurin. Mala Hassan gashe shi ya hana a sanar da karatu. Ya ce in dai aka san za ka yi karatun to ba zai yiwu ba. Waɗanda za su hana a yi karatun malamai ne, kuma ahalus sunna, kuma gulma za su yi. Wai kuma wannan magana in mun faɗi ya ce an zagi ahalus sunna. To ahalus sunna su daina gulman mana su gani. Ba su hutar da mu ba. Ba gulma ba ce. Duk sunna kan kana gulma baka zama shirmamme ba. Me amfanin ka? Kana sunna kana gulma. Ka zama magulmaci. Malam Hassan gashi zaune shi ya hana a sanar da karatu.
Sai da saura minti 10 da aka yi karatun aka gama, wayanda suka ji karatun suka ce duk lokacin da wannan dama ta samu a taimaka mana a kawo mai mana karatun ne zai wannan karatun mu karu. To daga cikin ahalin sunna suka koma suka ce ai wannan kaza kaza ne, don haka duk yadda za a yi a tabbatar bai ƙara yin wannan karatun. Kar ka ji na yi magana kan ahalin sunna ka ce mafi yawan wahalar da na sha a da'awa ahalin sunna ne. Ni dai ban ce maka wani ba, yan uwana ne ahalus sunna, sawa'un dan ƙungiya ko dan wajen ƙungiya, saboda bakin bala'in hasada ga juna. Ko ba haka ba? Nan ba masallaci ba ne malam, Allah kaɗai san gulmar da ke masallacin nan. Kar ka ɗauka wannan masallacin, ka je ɗayan ma ka gani. Ko an ce maka ana jin tsoron a faɗi ne? Mi za kai? Ko aka tambaye ka me za kai? Iya abin da za ka iya gulman nan, ko ka ce a daina zuwa masallacinka, to sai me? In ba zo masallacinka ba, me kake ganin zai faru? Maganar da nake muku a yanzu, ina da wurare ya kai uku ko huɗu, sai dai na bar su a standby in sa musu karatu, babu rana, saboda kwana 7 a cike suke. Kenan ana barin naka na wani za a kama, ba shi kenan ba. Wannan karatun da kuka ga ana ɗauka, mafi yawan karatun da nake yi yara ne matasa 'yan boko suke ɗaukar nauyin shi. Yara matasa 'yan boko, kila ma baka san su ba, ni kaina kaɗan na sani, bai fi mutum biyu zuwa uku na sani daga ciki ba, suke ɗauke da nauyin karatu. Idan Allah ya tashi taimakon addinin, sai ya watsar da ni, ya watsar da kai, ya taimake shi da wani. Ba haka Allah yake yi ba? Haka Allah yake yi. Yanzu wannan da ya je shi ni yake da matsala da ni, to yanzu ya rushe addini. Ɗaya daga cikin ƙida'a ɗan wani yanki, kilif guda na kalli ɗaya kilif sama da mutum 30,000 sun kalla a cikin sati guda. Yanzu duk waɗannan, wannan mutum guda gulmar shi ta haramta ma wa'annan samun karatu. Kuma wannan sunna yake yi, ka gan shi da ɗangalallen wando kamar mutumin kirki, amma magulmaci ne. Shi yasa Allah da kansa ya ce bawa na ba zai samu daraja a guna ba irin yayi abin da na farillanta masa. Allah ya farillanta maka ka bar gulma, ka bar kaza, ka bar kaza, kafin ya sa ka haka yake. Masallacin sunna, ni fa masallacin juma'a nake jagoranci, ni da kuka ganni nan ina da shekara 19, ina cikin ta 20, ni limamin juma'a ne. Ga masallacin Ahmadiyya, ko zuwan nan da ne, wace rana ce ina gida ma malam? Ran Lahadi ko shekaran jiya na je Kaduna. Ga masallacin 'yan Ahmadiyya, ƙara ma ƙawata shi ake yi. Ahmadiyya masu cewa Annabi Ahmad Gulam, an yi ittifaki a ƙidar su kafirce ce, duk duniya an yi ittifakin 'yan Ahmadiyya kafirai ne. Nan muke zuwa sallar juma'a. Muka zo muka yi masallacin juma'an mu. Wallahi wani buɗe baki inda ya burge ni, mutum ne mai gaskiya, ina ganin mutuncinsa, ya ce da ba ni ba ne limamin ba matsala, amma a ce yanzu duk ƙarƙashin yaron nan muke, kasan ai akwai matsala. Haka yanzu wannan mai gaskiya ne. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu masadiqin. Ya fito a fili cewa da shi ke limancin ko da wani nashi yake yi, amma tunda wannan ne gara a fasa kowa ya rasa. Kuma haka zo suka taushe abin nan. Yanzu in na ga mutanen nan tausayi suke bani. Babu wanda ya ci gaba a addinance, babu wanda ya ci gaba a duniyance, suna nan shekaran jiya yau, ba ma jiya ba. A haka don haka ka zo masallaci ka zauna ka zama magulmaci, duk wanda ya zo ka kore shi da gulma, malam wane ka kore da gulma, liman wane ka kore da gulma, wancan ma bai iya ba, wannan ma kaza ne. Duk karatun da aka yi ka cire wata gaba, wani zai zauna ya saurari karatun tas, sai ya gano inda kuskure ke, sai ya yanki iya kuskuren, sai ya kai shugabanni a ce a daina karatun nan, ya dawo ce ai shi ma mun gama da shi, saura wani. Malam za ka kare a banza a wofi. Allah ya gyara zukatanmu. Ka ga malaman na gaske su addinin ma ba su san faɗi. Wani lokaci ne karatu na ce mu wannan ba malamai ba ne, ashe ya kamata ne in faɗi na kaina in ƙyale na sauran. Eh, an yi laifi kuma ba malaman ɗin ba ne. Eh, in dai malinta kake magana, ai magana ba daɗi. Malamai, wasu daga cikin malamai suka ce ga wasu masu ba da fatawa, idza su'ilta an mas'alatin, idan aka yi maka tambaya, fala yakun hammaka takhlisu sa'il, kada niyyarka ta zama kuɓutar da wanda ya tambaya.
Akan auren shi ka gyara mai aure, akan kasuwar shi ka gyara mai kasuwa, akan kaza ka ba shi amsar da yake so. Kar ka yadda, walakin takhalisa nafsika awwala, kai ƙoƙarin kwatar kanka. Maganar da aka yi bata ƙare a nan ma za ka maimaita gaban Allah. An gane matsalar? To yanzu kowa ya je yi tunani. Kai ba la irin wannan karatu, subhanallah, haka dai ba a ji a sha. Eh, maganin shawara muna yara haka ake jika mana shi a randa, ba daɗi, amma gigir muka taso ai idan yake muna shan wannan ruwan randa ɗin. Allah ya gyara zukatanmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.